A yau za ku gani ɗauke da biredi ko? Na zo ne in yi magana akan wani muhimmin al'amari na yanda idan aka samu hauhawan farashi, za ka ga masu kaya suna Allah Allah don su ƙara wa 'yan uwansu talakawa kuɗin farashi. Wannan biredin da kuke gani, a kwanakin baya bai wuce ₦900 zuwa 1000 ba, amma da aka samu ƙarin farashin fulawa, masu kayan suka yi Allah Allah suka ƙara masa farashi zuwa ₦1,300. To amma sai dai gashi yanzu fulawa ta sauka wanwar kusan mako 2 kenan, amma muƙui kuke ji. To wannan ya zama hali na 'yan Najeriya. Ko da man fetur ne, idan aka ƙara farashin sai a ƙara kuɗin moto. Idan kuwa farashin man ya sauka, sai a ƙi a saukar da kuɗin motan. Da wannan nake cewa kowa na da rawar da zai taka, ba sai iya shugabanni ba. Sannan 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, kaya ya sauko, kuma ku sauko da farashi domin ga Ramadana.
To amin, Allah ya nuna mana Ramadana cikin alkhairi. Da Allah tambayan da nake so na miki na farko shine, da Allah ina store ɗin fulawan ki yake? In zo domin in zo in saya wanda farashin sa ya faɗi ƙasa warwas ɗin nan. Ni dai a nan cikin garin Bauchi ban san wani store ko kuma wani shagon wani mai fulawa da yake sayar da fulawa ƙasa da farashin ta ya zauna ƙasa da ₦60,000 ba. ₦61,000 ne zuwa 62 zuwa 63. Kuma farashin nan ya kwana 2 a haka. Wancan lokacin da aka shiga tsanani sosai na hidimar rashin kaya da hidiman kafin a yi zanga-zanga zuwa a yi zanga-zanga, naira sai da aka sayi fulawa ₦80,000 da wani abu. Daga baya ya sauko ya sauko. Mafi yawanci babu kayan da ba a ƙara farashinsa, ba a ƙara masa farashi a shago ko a wani supermarket ko wani wuri kamar biredi. Biredin ₦1,000 ko ₦500, idan aka samu ƙarin kuɗi za a samu ƙarin ₦5,000, 10,000 akan fulawa. Baka isa ka ƙara ₦50 akan biredin ₦500 ba. Mutane ba za su saya ba. Sai dai ka yi dabara, idan biredin 500 kana sa gram 800 ne, sai ka zo ka sa 770 ko da 50, ka rage gram 30 ko gram 20 ko gram 10 haka, sai ka lissafa ka cire wannan farashin da aka yi, sai nauyinsa ya ɗan ragu. Sannan yanzu da kike magana akan cewa kina siyan biredi da ₦1,300, yanzu kin zo kina siyan sa naira dubu nawa, misali ba a rage shi ba, da ana siyan sa ₦1,000 ya zo ₦1,300, ba a rage farashi ba da dai sauransu. To biredin maybe sai ki taɓa ki ji nauyin biredin da kike saya da, misali idan farashin ma ya sauka, nauyin biredin da kike saya da a yanda kike sayan sa 1,300, yanzu ma a ₦1,000, yanzu ma da ya je ₦1,300 haka kike sayan sa? Ki duba nauyinsa bai ƙaru ba. Shi ma biredin nauyinsa shine kwalitinsa, shine kyansa. Da Allah mutane ku daina shiga, ku dinga bincike kafin ku dinga yin magana akan abu. Ni ban san wani gida wanda yake sayar da fulawa ba. Inda a ce awa 1 da ya wuce ne na ga bidiyon nan, da a gidan biredi zan yi bidiyon nan, saboda ni beka ne, yanzu yanzun nan tashi na bai wuce awa 1 ba daga gidan biredi kenan na fito shago, sai nake cin karo da wannan bidiyon. Da Allah jama'a ku dinga bincike. Ana ta cewa kaya ya sauko, kaya ya sauko. Ni dai ban san fulawa duk abin da ake da sauran ingredients da sauran duk wani abin da muke haɗa fulawa da biredi da shi, ni ban san wani abin da wai farashin sa ya sauka ba. A wannan lokacin da ake cewa wai kaya suna sauka, suna sauka ɗin. Da Allah ku dinga bincike kafin ku yi magana. Haba.